Anytime you attend any ceremony involving the Jukun people, you are likely to meet this. Or this. Or better still, this. However, this is what you may never encounter except if you are attending a ceremony in Wukari, the traditional capital of the Jukun people. Meet the Nyadodo, a custodian of public law and order. What is the general perception of Nyadodo? A bully? A disciplinarian? A crowd control police of sorts? No, no, they are more than that. Kwararafa Kingdom is a martial state built around a regimented social system. Since Kwararafa is a martial state, the very concept of Nyadodo fits into the mold perfectly. What makes it even more interesting is the origin of the Nyadodo. The Abakwariga people are Hausas who migrated out of Hausa land. The story of their encounter with the Jukuns is of two versions.
Wato ainihin su kakannin suna daga ina ne?
Katsinawa ne.
Wato sun zo tun zamanin da.
Iyaye da kakanni suka zo. Domin da suka zo nan ƙasan suka samu Jukunawa, akwai cin musu ne tsakaninsu.
When our ancestors first arrived,
To sai lokacin akwai kogi na gurin.
there was a contest of spiritual supremacy between them and the Jukun people.
Sai sun zo baƙin nan sun zo, mace da namiji suka zo. Da sun zo ga kogi a haye su a kan kwabo biyu suka ƙi.
Our ancestors wanted to cross a river.
Sun yi sun yi suka ƙi. Su Jukunawa kenan.
They wanted to be rowed across in a boat.
Sai su kuma suka ce to in dai mu ne da ƙasa da mu, bari za mu nuna muku yau.
The Jukuns refused. So our ancestors now vowed to manifest their own powers.
Sai suna gudun jirgin da ke gurin ake fito suka ƙin, sai suka kife.
First, they capsized the boat.
Sai suka haye.
Then they crossed over.
Sun nuna musu halin Katsinawa.
They have shown the Jukuns their spiritual prowess.
To shi yasa sai Jukun duk abin da za su yi in ba sun haɗu da Jukuna da Hausa Katsinan ba, ba zai je ba.
Since then, the Jukuns always take along the Katsina Hausas in whatever they do. In the Jukun version of the story is that the Abakwariga were entrusted with some cattle by the Jukuns, in which they were unable to later account for. When pressed by the Jukuns, the Abakwariga gathered the bones of the cattle, thus bringing them back to life. And that was what sealed the bond between the two.
The relationship between the Abakwariga and the Jukuns of Wukari has led to the growth and development of these cultural institutions. With the Nyadodo, there are moments of fun. Yet, proceed with caution, as the Dodo can come charging at any moment. Magajia Hawa is the head of the clan and she tends the family shrine.
Na bishiya nan cikin gari. Duk ciwon da ya samu mutum aka ɗauko shi aka ɗora can. In ba dai na fitan rai ba.
Whoever is brought here in search of healing, unless the sickness is terminal, by the grace of God, he will be healed, be the sickness physical or spiritual.
Ubangijin Allah zai kawo sauƙin shi, ko iska ko hannu aka sa ma mutum a jiki, idan ya zo ya roƙi Allah, Allah na mishi taimako. Duk tukwanen nan da suke nan, kowa da aikin shi a guri.
Every pot you see here has its importance.
Don haka yau mun zo mun nuna wannan abu, ko yau ni ne ko gobe ba ni ba, duk wanda ya sa ido ya gani ya taimake shi wata rana, wanda bai gani ba kuma ya rage nashi.
If any of our young ones pays attention and learn, it will be of benefit to him tomorrow. If they fail to learn, that's left to them.
Shi yasa waɗannan mutane suka zo suka sa ni a wannan aiki.
I am grateful to those who appoint me to this position.
Ubangijin Allah ya taimake mu. Wanda suka zo saboda su ma Ubangijin Allah ya taimake su, kowa ya koma gidan shi lafiya.
May God help us all. Out of these Katsinawa clans, or Abakwariga as they are called, has grown a complex relationship between them and the Jukuns, born out of intermarriage and common custodianship of the Gani and Nyadodo cults.
Amma zan fara daga sunan mahaifin wannan da mahaifin wannan. Shi Usman shi ya haifi Mamman, Mamman kuma ya haifi su Ato Umaru, su Anju.
Usman is the father of Mamman. Mamman is the father of Ato Umaru Anju.
Shi Usman nan shi ya haife su kenan. To, mun tashi mun same su da kayan da da su ɗin iyayen namu suke da shi.
We grew up and met them in custody of our ancestral cult.
Da su a nan suna da al'adansu bokayen nan shine Nyadodo kenan.
We met them with the Nyadodo cult.
Idan muka koma wurin Gani namu na general,
Gani is our general culture. Every Abakwariga has a Gani.
rawan Gani kenan. Yawwa, general na duk Abakwariga yana da shi. To, rawan Gani nan lokacin kamar maulidin da ake yi, sai aka haifi Annabi Muhammadu, sai lokacin mu Abakwariga muka ɗauke yabon Annabi Muhammadu
And to us it is like the Maulud. It is synonymous with the celebrating the birthday of the Holy Prophet. So we, the Amakwariga, adopted praising him.
a lokacin da aka haifi Annabi Muhammadu.
In ka ce Abakwariga, su wane ne Abakwariga?
Hausawa ne suka zo suka haɗu da iyayenmu, muka zama uwa ɗaya uba ɗaya.
They are those who came from Katsina. They are the Hausas who came and assimilated with our ancestors, and we became one family.
Muka aure su, su aure mu. Shi ne muka zama duk wani abin da za mu yi sai da su za mu yi, sai kuma za su yi sai da mu za su yi.
We intermarried so much so that whatever we do, we have to carry them along. Despite the assimilations and intermarriages, Nyadodo is strictly a Abakwariga affair. You may be related to the family. However, you have to be from the paternal side to participate in this particular cult.
Saboda mahaifiyana ita ce magajiya na wannan abun gargajiya na gidan Nyadodo. So ina tsaye a nan a madadinta ne.
I have no role to play here.
Amma ni Jukun ne.
This is because even though my mother is the priestess in this house, I am a Jukun.
Mahaifiyana ita ce Abakwariga, wato Jukunawa kenan. Sunana Ashu Sama'il.
I did not inherit any role here.
Sunanki na Jukunanci?
Sunana na Jukunawa kenan Ashu.
My name is Ashu.
That is my Jukun name, Ashu Ismail.
Yawwa. To, abin da na iya fahimta wanda na gane a cikin wannan abun, kamar batun gefen jinya na ambakwa wanda kakana wanda ya haifi gyatumana dama asalin shi shi mai jinya ne, ko jinyan hauka ko farfaɗiya ko dai wanda baya haihuwa da kuma abin da ya shafi wanda ko in an maka sihiri.
My Muslim name is Fatima. Well, what I understand is that which relates to natural healings as handed down by my grandfather to my mother. He was a natural healer. He provided remedies for psychiatric problems, epilepsy, impotence,
Dama kakana ina wannan. So mahaifiyana ma ta zo ta gaji wannan abubuwan.
and all that which involves the occultic, especially occultic curse.
So kaɗan daga cikin jinyan da take yi, akwai wanda na fahimta wadda yau ko da bata nan a raye zan iya yin su.
My grandfather was into all that, and my mom inherited it.
Amma abin da ya shafi na al'adansu ko na rawa ko na wani abu, ban gaji ko ɗaya daga ciki ba.
Of these remedies, I have the knowledge of some of them, which I can use to serve humanity, even if my mom is not around. But when it comes to that which involves the occultic, I have not inherited any of it.
Eh, ƙwarai akwai shi. Akwai saiwa.
Having fitted into an accommodating niche in a community that cherishes and protects cultural artifacts, Nyadodo will remain for some time to come an intimidating, entertaining, and other area living artifact accepted by this generation and may possibly survive the next.